Hello friends, ko ka san akwai hanyar da za ka bi wajen tura wa mutane da yawa message ba tare da ka buɗe group a WhatsApp ba? Abin da za ka yi da farko shine, idan ka zo ka shiga cikin WhatsApp ɗinka, idan ya buɗe maka, za ka zo ka wannan wajen da aka sa three dot ɗin nan daga sama. Idan ka taɓa su, idan ya zo, za ka zo wannan wajen inda aka ce maka new broadcast ɗin nan. In ka shiga kamar haka, zai nuna maka nambobinka gabaki ɗaya. Duk nambobin da kake so, sai ka yi marking ɗinsu. Idan ka yi marking ɗinsu gabaki ɗaya, bayan ka gama yin marking ɗin waɗannan nambobin, sai ka zo nan ƙasa inda aka sa good, sai ka taɓa good. Direct zai buɗe maka wannan wajen. Idan ka shiga, daga nan ya ce maka gashi nan 12 receipt. 12 receipt ɗin nan, wa'yanda za su sami menene saƙonka idan ka tura. Duk abin da ka rubuta a wannan wajen ka tura musu, gaba ɗayansu zai je musu a tare, ba tare da ka buɗe musu group kana tura musu ba. A haka kawai ka gama da saƙonka. Idan wannan bidiyon ya maka daɗi, ka yi following ɗinmu, sannan kuma ka yi like, ka yi share. Mun gode. Idan WhatsApp ɗinka ya ɓaci kuma, ka yi mana magana, muna gyarawa a farahi mai sauƙi. Na gode.